Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wanda Bai Ci Bari Ba, kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Tsaki dai sannan ta kalli agogo. Ƙarfe 9:30 na dare. Wani irin kuka ta sake sosai. Da gudu ta je ta hau saman gado. Sai ta yi kukan ta gaji sosai sannan ta sauko. Tana saukowa ta je ta ɗauko wayanta ta kira Hassana. Bayan Hassana ta ɗauka, Jawahir cikin bala'i da masifa da nuna tsananin ɓacin ranta. Kamar Hassana tana kallon ta ce mata, "Ke dan uwarki shine kika so kika haɗa da Babs ko? To duk ranar da na ganki, wallahi sai na ci uwaki sosai na faɗa miki." Hassana ta ce, "Jaka, idan kin isa, yanzu nan ki zo ki same ni. Mai bakin hali kawai, 'yar damfara, mai cin bashin tsiya." Jawahir ta ce, "Na ci ko na uwaki da ubaki ne, na ci ba zan biya ɗin ba. Kuma na inda na gode wa Allah, ai na bari. Kefa baki da aiki sai bin maza, 'yar iska mai yin cikin shege." Hassana ta ce, "Na ji, na yi iskancin jikinki ne ko nawa. Ke ma ai ban hana kiki ba. Kuma ni nake bayarwa a yi iskancin da ni a bani kuɗi. Ke kuma fa sai dai ki ci na wani. Kuma da kike cewa wai kin bari, ai azaba kika ji ba domin Allah kika daina ba." Jawahir ta ce, "Gafara can jakan banza mai wari wanda bata ko wanka." Hassana ta ce, "Naji, kuma idan kin haifi cikin uwarki da jini, ina nan a ƙofar gidanku ki fito ki same ni." Jawahir ta ce, "Idan kin isa ki shigo ciki." Hassana ta ce, "Ba zan zo ba, amma ke ki zo ki same ni." Jawahir ta ce, "Da yake kin san zan miki dukan tsiya ba? Shi yasa kike wani cewa ba za ki zo ba, amma kin iya zuwa munafurci." Shegiya karuwa ta kashe wayarta. Jin motsin mutum a bayanta ya saka ta juyawa da sauri. Murje idanunta ta yi cikin sauri, ta sake murje idanta, ta da girgiza kanta, ta sake rufe idanta ta murza idanunta. Har yanzu tsaye yake yana mata wani irin matsiyacin kallo. Wanda take ya saka hanjin cikinta juyawa. Cikin rawan baki ta ce, "Yaya?" Ya ce, "Ke da kike waya kina ta zage-zage?" Cikin rawan jiki Jawahir ta ce, "Ba kowa." Ta juya za ta fita daga cikin ɗakin ya ce mata, "Zo nan." Cikin kuka Jawahir ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Ta yi ciki da gudu, shi ma ya hanzarta ya bi ta. Saura kaɗan ta shige ya fisko ta. Wani zafaffen mari ya sauke mata tare da cewa, "Munafuka, wuce mu tafi." Cikin ruɗewa Jawahir ta ce, "Ina za mu je?" Ya ce, "Ban sani ba." Ta sake ruɗewa tana kallon Sadiq, don bata san inda za su ba. Ganin yana matsowa kusa da ita ne ya saka ta fara ja da baya. Gaba ɗaya ya mata wani iri. Da sauri ta janyo hijabin da ta saka. Tana cewa, "Gata." Ya ce mata, "Mu je." Ita ce ta yi gaba bayanta. Tana fita ta yi hanyar ɗakin baba. Ya ce mata, "Ina za ki kuma?" Tsayuwa ta yi bata ci gaba da tafiyan ba. Ya ce mata, "Mu je." Ya yi gaba ta bi shi a baya. Suna tafiya tana kallon bayan Sadiq. Gabanta sai faɗuwa yake ta yi. Ko tunanin me take yi kuma oho. Suna isa wurin motan ya miƙa mata makullin motan. Cikin kuka ta ce, "Me zan yi da shi?" Ya ce mata, "Mu je." Amsar kiɗin ta yi ta buɗe motar. Shiga yayi sannan ta shiga tana kuka. Sai ƙara kallon gidan take ta yi. A ranta kuma sai Allah ya saka mata take yi. Tunda take a rayuwanta ba taɓa jin wani rainin hankali irin wannan ba. Wai amarya ta kai kanta gidan mijinta. Tsaki ta yi a bayyane, ko inda take bai kalla ba, wayan shi yake ta yi. Tare da cewa ga nan zuwa gidanku, ki yi haƙuri. Jawahir sai da suka fita daga cikin gidan, ta fara tafiya ta fice daga cikin santan anguwar tasu. A bakin titi ta tsayar da mota, sannan ta ce masa, "Ina za mu je?" Da hannu ya nuna mata ta bi hanyar. Ita kuma Inna tana jin tafiyan Sadiq ta fara kuka. Ɗakin nata ta tashi ta taho. Tana shiga duk ta ji ɗakin ya mata wani iri. Kuka Inna take yi sosai tana jin kewar Jawahir. Ɗaki ta shiga a gefen gado ta zauna, ta ci gaba da sakin kukanta. Sai ta ji dama a nan suka zauna. Duk ta ji babu daɗi. Shi ma baba jin wani iri yake yi, kuma ya yi wa Sadiq faɗa sosai. Amma bai faɗa masa cewa tana tura Hassana wurin malamai ba. Tafiya suka yi sosai har suka shiga cikin wata anguwa. Wanda Jawahir duk yawonta ba taɓa zuwa wurin ba. Ta samu wuri ta yi fakin, sannan ya fito da wayansa. Ya yi kira tare da cewa, "Gani a kofan gidanku." Ya ce, "Oke, ciki za mu shigo? To ba damuwa." Ya kashe wayan nasa sannan ya ce mata, "Shiga da motan ciki." Kunna motar ta yi tare da matsawa bakin gate ɗin ta yi hon. Aka buɗe musu suka shiga. Suna shiga ta samu wuri ta yi fakin. Buɗe motar Sadiq ya fitar da kafan shi ɗaya waje. Wayan shi da ke ringing ya ce ma Jawahir, "Waye ke kira na?" Ɗauka ta yi ta duba sannan ta ce masa, "Ban iya faɗa ba." An sai ya duba.
Dariya ya sannan ya fita daga cikin motar. Yana fita Jawahir ta ce, "Munafiki. Kowace jaka ce kuma sweetheart." Bata gama tunani ba ta hango Khadija. Da sauri Jawahir ta gyara zamanta tare da ƙara ƙura wuri ɗaya idanu. Magana suke yi amma ba ta jin abin da suke cewa. Ta ga dai Sadiq ya yi bayan Khadija sun bi wata hanya. Da sauri Jawahir ta fito daga cikin motar. Tana cewa, "Bala'in nan, amma Sadiq ya kai babban ɗan iska. Bara in je in ji uwar me zai ce mata." Tana fita da gudu ta bi wannan hanyar. Tana zuwa za ta shige ta ga sun shige wani falo. Hawaye ne ya biyo mata ta gefen idanunta. Ta goge da hannunta sannan ta matsa wurin. Ta raɓe a jikin windon gurin. Maganar Khadija sai tana cewa, "Mai, zauna mana." Jawahir da ke laɓe ta ce, "Shegiya, ashe mai." Ta girgiza kanta tare da cewa, "Banzaye kawai. Duk sai na ci ubanku munafukan Allah." Maganar Sadiq ta ji yana cewa, "Zan zo idan Allah ya kai mu. Na gaji ne wallahi, bacci nake ji." Jawahir ta ce, "Aiko ba za ka yi baccin ba, munafikin Allah." Khadija ta ce, "To, ko za ka tafi da abincin ne?" Sadiq ya ce, "A'a, ba na cin abinci a irin wannan lokacin, bara in je." Da sauri Jawahir ta ruga ta koma mota. Tana cewa, "Aiko tun da kaman wannan wulakancin yau, babu kai babu bacci." Ganin sun fito ne ya saka ta yin sauri, ta jingina bayan da jikin kujerar motar, ta lumshe idanunta kamar mai yin bacci. Tare suka iso wurin, Khadija ta buɗe motar wa Sadiq, shi kuma ya shiga. Tana cewa, "Allah ya huta gajiya mai." Jawahir bata yi magana ba. Yana shiga ta kunna mota. Sadiq ya ce, "Ke tsaya mana." Jawahir ta ce, "Ai ba direban ka bace ni, wallahi ba zan tsaya ba." A daidai lokacin da fara tafiya da motar, Khadija ta ce mata, "Wannan wani irin hauka ne?" Murmushi Jawahir ta yi sanan cikin nuna ɓacin rai ta ce, "Irin na uwarki ne." Sadiq da yake kusa da ita ya wanke ta da wani irin mari ya ce, "Wannan wani irin iskanci ne?" Jawahir ta ce, "Saboda wancan jakar kamare ni? To sai na rama." Da sauri ta buɗe motar ta fita. Tana zagayowa ta ɗaga hannu ta wanke Khadija da mari. Tana marinta, Sadiq shi ma ya sake ɗauke ta da mari. Cikin ɓacin rai, Jawahir ta sake kwashe Khadija da mari. Sadiq ya sake kwashe Jawahir da mari, tare da riƙe hannunta ya ce mata, "Idan kika kuskura kika sake marinta, wallahi sai na zane ki." Khadija da ke gefen Sadiq ta fakaici idonsa ta yi wa Jawahir gwalo tare da yi mata dakuwa. Cikin bala'i Jawahir ta ce, "Kai, wallahi sai na ci uwaki." Sadiq ya riƙe hannun Jawahir ɗaya gam, ita kuma sai ihu take ta yi kamar mahaukaciya, tana ta tsalle-tsalle. Sadiq kallon Khadija ya sannan ya ce mata, "Wuce ki tafi, za mu yi waya." Cikin sigar barikanci ta ce, "Haba mai, ya za ya tafi in barka kana tare da kariya? Ka san ni ina son ka, ba na son rasa ka. Don na ga ita bata san darajar ka ba." Jawahir ta yi wani irin tsalle daga cikin Sadiq, tare da kai harbi inda Khadija take. Da sauri Khadija ta matsa amma bata same ta ba. Sadiq ya ce ma Khadija, "Ki tafi na ce." Khadija ta ce, "To." Sai ta sake wa Jawahir gwalo sannan ta nufi cikin gidansu. Ita kuma Jawahir sai bala'i take ta yi. Sai da Khadija ta tafi sannan ya sake hannunta. Ya ce, "Banza da ke, to wannan wani irin shirme ne? Shi ne mai kuma? Ko ina dai sai an nuna halin. Banza da ke, wuce mu tafi." Jawahir ta ce, "Ba zan je ba." Ya ce, "Kada ki ce za ki ban hauka a nan gurin, zan zane miki ciki." A daidai lokacin da yake kai hannunsa wurin ƙugunsa da niyyar ciro bel. Tsaki dai sanan ta ce, "Kuma ko ba yau ba sai na ci mata uwa." Sadiq dariya ya yi a ranshi ya ce, "To Allah ya sauwaƙe." Shiga motar ta shi ma ya shiga sannan suka bar gida. A mota Jawahir sai kuka take ta yi. Sai yanzu ma take jin haushin kanta. Wai wani mahauka ne ya kai ta yin haka? Har ta yi wannan sakarcin a gaban Sadiq. Ni ko na ce daga baya kenan. Tafiya suke yi sosai, babu wanda ya sake yin magana. Jawahir sai kuka take ta yi. Ta da yi masu tiyarin wani riƙon banza. Mota tana tarwa a bisa titi. Sadiq ya ce, "Ke, saurara ki ji. Ki riƙe mana mota da kyau, na faɗa miki." Jawahir ta yi shiru. Haka ta tafi gar motan cikin fishi, tana ta balbala gudu kamar hauka. Bel ɗin motan ya ja ya ɗaure kansa. Sai da suka yi tafiya sosai sannan yana mata wani wuri da hannunsa ta inda za ta bi kenan. Ta shige wurin da ƙyar. Sadiq ya ce mata, "Tsaya a nan." Wani irin birki ta taka, wanda da a ce bai ɗaure kanshi ba, da sai fiskansa ya bugi gaban motan. Da wutsiyar idon shi ya kalle ta, sannan kuma sai girgiza kansa. Don gaskiya halin Jawahir kwata-kwata bai yi ba. Sadiq ya ce, "Daga yau idan kika sake tuƙi irin wannan ko kika sake birki irin wannan, wallahi sai na miki dukan da sai kin yi amai." Bata yi magana ba ya ce mata, "Can zaki shiga." Tsaki ta yi ta nufi wannan wurin. Sadiq ya ce, "Kai, gaskiya an haɗa ni da bala'i wallahi." Tsaki ya sake yi a bayyane sannan ya ce a ran shi, "Amma zan yi maganin ki." A wurin ta yi hon, shi ma hon ɗin ta danna shi bata ɗaga hannunta ba.
Ji kake bim. Sai da aka buɗe sannan ta janye hannunta ta yi cikin gidan. Tana shiga wurin da aka tanada don ajiye motoci ta nufa. Bayan ta yi bakin ne Sadiq ya fita, ita ma ta fita. Zagayawa ya buɗe murfin motan, ya ce mata ta zo ta fitar da kayan nan. Simi-simi ta nufi wurin ta fara fitowa. Sai ta gama sannan ya buɗe boot, ya ce mata ta taho. Kayan ta fito, bayan ta gama ne ta rufe boot ɗin. Sannan ya ɗauka ya ce mata ita ma ta ɗauko. Ɗauka ta yi ta bayan shi. Sai da suka shiga sannan aka ajiye kayan. Bayan sun ajiye ne ya ce mata ta ɗauko sauran. Ba ta yi magana ba ta fice daga cikin falon. Ɗauko sauran ta yi ta dawo. Bayan ta ajiye ne ta samu wuri ta rakuɓe kamar munafuka ta zauna. Tana nan zaune ba ta ga Sadiq ya fito ba. Duk jin da take yi wani daban. Tashi ta yi daga wannan wurin, ta je ta haye saman kujera one seater sai bacci. Shi kuma Sadiq yana fitowa, zama ya daga shi sai gajeren wando da singlet a jikinsa. Yana zaune a wurin yana ta waya. Maganar shi ta tashe daga bacci, ta sauko daga saman kujeran. Ganin Sadiq da gajeren wando ya saka ta yi saurin juyawa ta koma saman kujeran ta kwanta. Tana kwanciya ta ce kam, lalle Sadiq bai da kunya. A gabana zai tsaya a haka? Tsaki ta tsanta ce, Allah ya sauwaƙe. Shi kuma yana gama wayar shi ya tashi ya koma ciki ya kwanciyarsa. Ita ma haka ta yi ta tunani. Daga baya bacci ya gaba da ita. To masu sauraro, yau dai ku yi haƙuri, a nan zan dakata saboda bana jin daɗin jikina gaskiya. Ina dai yin karatun ne gashi nan. Jiya ma dai bana jin daɗin, shi ya sanya ni bacci ma ya ɗauke ni ban ma ankara ba. To amma dama already na samu na yi karatun, irin editing ne ya rage da sauransu in samu in ɗaura, ashe bacci ya ɗauke ni. Ban farka ba sai ƙarfe 7 na safen mu a nan, wanda ya yi daidai da ƙarfe 12 kenan na dare a can Nigeria. Sai na kawai bari in ɗaura yanda ko da gari ya waye ga waɗanda suka yi bacci ma za su iya su saurara insha Allah. To yau ɗin dai gaba ɗaya bana jin daɗin jikin nawa, kamar zan sanya muku ba zan samu in ɗaura ba. Na ce bari dai in karanta ko da kaɗan ne sai na ɗaura muku, mun ƙara tafiya a cikin labarin kenan insha Allah tun daga azumi yana gabatowa. Na gode sosai da lokacinku, Allah ya saka da alkhairi. Sai mun haɗu a kashi na gaba da yardan Allah insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Na gode sosai. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.